الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan masallaci mai tarin albarka na Premier Cassis a wannan rana ta Lahadi 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 16 ga wata na Oktoba, miladiyya haihuwar Annabi Isa dan na Maryam idan tarihi ya inganta shekara 2022 miladiyya. Bisa kaddarawar Allah subhanahu wataala da yardarsa, yau za mu tashi darasi na 12 a cikin wannan littafi mai tarin albarka na watan al-Akhdari a cikin fiqhu na al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Satin da ya gabata mun kwana a cikin farillai na sallah, wanda wasu suna kiransu fara'id, muka ce wasu kuma suna kiransu arkan, wanda yake wajibi akan kowane musulmi ya kiyaye wa'annan ababe. Idan ko mutun ya bar sa, to ya bar babban al'amari daga cikin watan abun da yake na wajibin sallarsa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Yau za mu tashi fadar malam da yake cewa wa sunnanuha, da kuma sunnoninta ita sallah. Mun karanta mecece ma'anar sallah ko? Idan aka ce as-sunnatu, malumai suka ce hiya ma wadaba alaihi an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam min al-aqwali wal af'al wat taqrirat. Sunna shine duk abin da manzon Allah ya dage yana yi, duk abin da annabi ya dage yana yi, to shi ake kira sunna. Ina fatar mun fahimta. Wannan shine sunna, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dage yana yin wannan abun yana aikatawa, wannan ake kira da sunna. To sunnonin sallah mal ya ce na farin al-iqamatu, yin iqama. Iqama ta da sallah kenan ko? Ma'anar iqama shine watan i'lan, ana i'lani na cewa za a fara sallah, shine iqama. I'lani ana tunatarwa ko ana shela cewa ana ga wa al'umma sallah za ta fara, cewa za a fara sallah, shine ma'anar iqama. Ina fata mun fahimta. Wanda shi kuma al'adhan, kiran sallah, shi kuma ana gayu mutane ne cewa lokacin sallar ya kusa, kenan kowa ya shirya. Shi yasa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mai girman gaske, idan za a yi sallah a kira sallah, a yi shela mutane su zo zuwa sallah. Kuma ana so a dan ba da lokaci tsakanin kiran sallah da tada sallah, mafhum? Wanda wasu malamai suka ce koda cikin daji mutun yake, koda shi kadai ne a cikin daji, ko shi da wata tawaga, idan lokacin sallah ya kama, to son samu ne ya kira sallah kafin a yi sallah. Har ma Annabi sallallahu alaihi cewa Allah subhanahu wataala yana mamaki kuma yana farin ciki da wanda yake cikin dokar daji lokacin sallah ya kira sallah, yayi ta da sallah, yayi sallar. Allah yana mamaki da wannan mutum. Sannan kuma shi kiran sallah idan mutum yayi, to maza ke cewa idan ladani ya fara kiran sallah, shedan yake rugawa da gudu har iya inda sautin ladanin baya kai masa. Idan kuma an kare kiran sallan sai ya dawo. Sannan kuma daga cikin falalar kiran sallah, duk wanda ke sauraron ka idan lokacin da ke kiran sallah, to duk dabba da take saurara da halittun da suke sauraron mai kiran sallah, idan aka tashi alkiyama sun yi shaida, sun ba da shaida a kansa cewa sun ji yana kiran sallah. Shi yasa har wasu malamai suke fifita zama ladani akan kadan limami, suka ce da kadan liman to gwara kadan ladan, saboda Annabi ke cewa ladanne sun fi kowa tsawon wuya a ranar tashin alkiyama, kuma kaga halittu za su yi masa shaida gaban Allah subhanahu wataala, kuma Allah na farin ciki da abin da suke aikatawa. To sai suka ce to in haka ne, me yasa manzon Allah bai kiran sallah ba sallallahu alaihi wasallam, da kuma sauran khalifofi irin su Abubakar da Umar da Uthman da Ali ba su kiran sallah ba, sun dai ba da sallah ne?
Suka ce ba da sallah haƙi ne na jagora, kuma annabi shine jagora. Sannan kuma suna da wani mai ce wani aiki da suke yi wanda yafi wannan muhimmancin kware, shine watan jagorancin al'umma, yafi wannan aikin, yafi wannan aiki kware da gaske. Almuhim, idan ka dibi sahih fiqh sunna da al-fiqh ala madahib al-arba, sun tabbatar da matsayin ladani yafi mi yayi matsayin limami ko. Aga mu yanzu kuma gawara a ce kai ne kai so a ce kai ne liman bisa da mi, bisa da ladan. Ashe ladanni in aka tsaya aka yi dan Allah to ba ƙaramin al'amari ba ne, akwai albarka kware da gaske. Kuma yanzu wasu su suna in mutun ya dage kiran sallah, to in aka tashi kiyama, Malam Umar, duk halittar da take jin shi aka zo gaban Allah sai ta shaida mai game da wannan abun, za ta ba da shaida cewa tabbas ya faɗi la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kaga ai wannan sharfin ne da kuka ce a ce kana mi, kana ladan ko. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To haka al-iqama, iqama ita kanta sunna ce wadda wasu sun sanya ta cikin suna sanya ta cikin alwajibat, wanda za mu zo mu gani nan gaba. Da haka iqama sunna ce a fatawar al-imam Malik, gun su yin iqama sunna ce, amma gun wasu kuma wajibi ne kai iqama. Wasu ke cewa mace ba ta yin iqama, ko akan wasu fahimtar mace tana yin sallah babu iqama. Kuskure ne, da maza da mata kowa yana yin iqama, kowa yana mi, yana iqama. Kuma ya kamata yanzu a ce a samu kwamiti mai kula da sha'anin harkar addini a ƙasashen, musamman a Niger, ta yadda ana cima ladani diyawa suna cin mutuncin kiran sallah. Ladani diyawa suna cin mutuncin kiran sallah, wasu ba masu ba su ma iya shi ba. To min babi aula a je a koya, a karantar da su kiran sallah, su je su koyi, su su da hamasar yi, to su je su yi. Kuma in za a kira sallan a dinga barin lokacin sallar yayi, sannan a kira sallar, a daina kiran sallah lokacin sallah bai yi ba. Allah ya dace da mu. Haka to iqama haƙin waye? Waye ke da haƙin ta da iqama? Suka ce wanda ya kira sallah shi ke ta da iqama, inji wasu malamai. Idan ka kira sallah to kai zaka ta da iqama. Suka ce a iqama haƙin liman ce. Almuhim dai ita iqama kowa ma zai iya tayar, liman zai iya tada iqama, sannan kuma ladan ma zai iya tada iqamar. Kuma iqaman nan ana son cikin ba ai komi ba hurufkinta su fito, mutun ya fade ta yadda ake yin ta. To sai malamai suka tattauna a lokacin da ake kiran sallah, idan liman ladan yana kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, annabi ya ce ku faɗi abin da ladan yake faɗa ko? To idan aka zo iqama to me za ku faɗa? Wasu ka ce kawai abin da za ka faɗa abin da ladan yake faɗa ko mai tada iqaman yake faɗa. In ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ina fata mun fahimta har zawwa ƙarshe. Ya ga tai wasu suna kuskure wajen qad qamatis sala, kuskure da yawa ana yi gaskiya. Wasu sai sun kawo qad qamatil falahi, kuma sai kawo qad qamatis salat, abun da sai a takudawa. Muna ba ladanni shawara da kuma masarauta da take da kula da sharakar addini, to ta dinga zaunar da su, ana shirya musu seminar na musamman, a dinga karantar da su limanci da kiran sallah. Wala Allah zai sanya abun ya khaffafa, ya zamanto ana yi bisa ilimi. Domin duk abin da zaka inda a jahilci ne, ko da aikin alkhairi ne, inda a jahilci ne baka da lada. Inda a jahilci ne, ko da aikin alkhairi ne. Yanzu kun ga sallah wajibi ce ko? Amma idan mutum yayi ta a jahilci wallahi baya da lada, Allah baya buƙata. So ake kai karanci abun kafin ka yi shi. Allah ya datar da mu. Daka was-suratu ba'da al-fatiha, was-suratu allati ba'da al-fatihati, da karantun sura da yake bayan Fatiha. Ko sai idan aka yi da Fatiha ana karatun sura. To wannan karatun surar a raka'a biyun farin, misalin a raka'a a sallar magariba, raka'ar farin da raka'ar biyu za a karanta sura. Wasu ka ce ba laihi hatta raka'a ta uku da ta huɗu ma ana iya karanta musu sura. Wanda wannan fatawar Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala cewa karatun sura ba sai cikin raka'a biyun farko ba kadai, ana karanta karatun sura bayan raka'a ta uku da ta huɗu ana karanta mata sura. Amma kuma kakka ɗauka riƙe kullun kana yi, ahyanan wani lokaci suka ce manzon Allah yana yi sallallahu alaihi wasallam. A sallar nafila ana karanta sura. A sallar da ake yi ta gawa, sallar jana'iza, ana karanta sura.
Mu galiba a fiqhun Maliki aka tada mu cewa kawai Fatiha ake yi, sai a zo salatin Annabi, sai a zo addu'a mace addu'a. Ana karanta sura bayan karatun Fatiha. Ina fatar mun fahimta. Da haka karatun sura bayan Fatiha wannan sunna ne. Kuma suran ka karanta iya gurgurdan abun da kake iyawa, iya abun da kake iyawa. Faqra'u ma tayassara min alqur'ani, inji Allah subhanahu wataala, gurgurdan abun da ka, in aya ɗaya ka iya to ita zaka karanta. Mun bayyana ko? Kaka sa kanka ɗauko abun da baka iya karanta shi ba. Kuma wasu ma suka ce babu laifi, ba laifi da wanda yake sallar farilla ko nafila, idan ya iya karantawa bai haddace ba, ya buɗe Qur'ani yana kallo yana sallah, babu laifi. Mun bayyana? Kana sallar farilla ko nafila, baka iya karatu ba, amma kuma idan ka duba zaka iya karantawa normal, to ba laifi ka riƙe Qur'anin domin ka karanta Qur'ani da kyawu. Abu na uku, wal qiyamu laha, da kuma tsayuwa dan karatun sura nan. Mutun ya tsaye dan karatun sura shi kansa sunna ne, mutun ya tsayu dan karatun sura. Bayan ka tsaya tsayin tsab, shi ake son kai, wannan sunna ne. Wasirru fi ma yusar fi ma yusirru fihi, da asirtawa inda ake asirtawa a ciki sunna ne. Mutun ya asirta karatu a huraren da ake asirta karatu, wannan sunna ne. Yanzu wurin da ake asirta karatu a cikin sallah hurare ne a cikin sallah guda huɗu ko? Sallar azhar gaba da asirtawa ake yi, sallar asar gaba da asirtawa ake yi, sallar magariba raka'a ƙarshe asirtawa ake yi, sallar lisha raka'a biyun ƙarshe asirtawa ake yi. Amma sallar juma'a da sallar istisqa, sallar roƙar ruwa, da sallar idi guda biyu, da sallar alqunut, dukkanin su ana yin su ne a bayyane. Mun fahimta? Da kuma sallar subahi ita ma a bayyane ake yin ta. Da haka wasiru fi ma yusirru fihi sunnatun, asirta karatu, mutun yayi karatu a ɓoye. Sai malamai suka ce to kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kana a raka'a da kake asirta karatu, kana ba da sallah misali, ina kana liman, idan ka zo a raka'a biyun ƙarshe misali cikin sallar lisha, to ba laifi ka dan jiye da mamu wasu ayoyi, ka dan jiye da su ko aya ko aya biyu zuwa aya uku. Misalin ka ɗauko, kana da ra'ayin cewa wani lokaci kana karanta sura bayan Fatiha a raka'a ta uku ko ta huɗu, to idan ka ɗauko alam nashara sai ka dan buɗe ruwa su dan jika kadan, kuma sai ka dan yi kasa kasa da sautin ka ka karanta a zuci. Sannan kuma wani kuskure da mutane suke yi a ƙarƙashin wannan gabar, mutane da yawa ba sa da sallah ta hanyar ba sa karanta Fatiha, sai mutun ya zo ya zauna ya gum, ana karatu kawai bakin shi bai motsi. Duk wanda zai sallah bakinsa bai motsi, ko da liman ne bai da sallah. Wajibi ne dole sai ka yi karatu, sai labbanka sun motsa. Kana karanta Fatiha to a dinga samun labba suna motsawa. Amma ka zo gun kaga wani sai mutum kuma shiga dogon wata duniya, ko sai mutum ya awaye gari shi na or connection, ana sallah kai kuma kana tunanin mai dambucan waje. Kaga an samu matsala ko? To ana buƙatar lokacin da kake sallah ka dinga motsi da labbanka. Wannan haka manzon Allah ya dage yana yi. Wal jahru fi ma yujharu fihi, da kuma bayyana karatu inda ake bayyanawa sunna ne. Mutun ya bayyana karatu inda ake bayyana karatu a ciki sunna ce. Inda ake bayyana karatu, sallar subahin, sallar juma'a, sallar idi guda biyu, sallar istisqa'i, da kuma sallar alqunutu, da sallar khusuf. Sallar khusuf ita ma ana bayyana karatu. Biyun raka'a biyun farkon magariba, raka'a biyun farkon sallar lisha, wannan su ake bayyana karatu. Da kuma sallar dare son samu ka bayyana karatu, ba laihi kuma dan ka ɓoye karatu. Amma galiban manzo Allah sallallahu yana bayyana karatun sa ne, wallahu ta'ala a'lam. Da kamar ya ce da kuma bayyana karatu inda ake bayyanawa. Sai ba ce wa sami'a Allahu liman hamida. Gaba na shidda inda ake inda abun da ke sunna cewa sami Allahu liman hamida. Duk da wasu sun kawo shi cikin alwajibat. Alwajibat suka ce alwajibat shine ma yajibu fi'luhu aw qawluhu fi salati wa yasqutu bis-sahwi wa yajibuhu sujudu sahwi. Abinda ake cewa wajibi cikin sallah shine duk abunda wato yake wajibar ka aikata shi ko ka faɗe shi a cikin sallah. Sannan kuma idan ka bar sa to sai ka yi sujada mantuwa tarabkanuwa. Suka ce kuma duk wanda ya bar sa da gangan to sallarsa ta lalace. Wannan shine fatawa al-Imam Abu Hanifa da Ahmad ibn Hanbal. Sai dai illa Abu Hanifa yake cewa baya ganin dan mutun ya bar sa sallarsa za ta lalace baki ɗaya, sai dai za a yi masa uquba, yayi laifi, yayi zunubi mai girman gaske dan kabar wajibat. Wajibat kuma malume sun kasa su akan gida guda biyu. Akwai wajibat qauliya, akwai fi'iliya. Akwai abin da yake wajibi da ake furtawa guda tara ne, kuma akwai abin da wajibi ne wanda ake bayyanarwa su ma guda tara ne. In kana tara ga tara nawa kenan? 18. Wayannan wajibati ne wanda wasu daga cikin su Imam Malik ya dan rage wasu daga ciki. Wajibi na farko da yake wajibi suka ce du'aul istiftah. Idan mutum ya zo sallah wajibi ne yayi addu'ar budin sallah da liman da mamu kowa zai yi. Jama'a mun fahimta? Idan ka zo sallah kace Allahu akbar, wannan shirin da zaka yi du'aul istiftah, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk, ko kuma Allahumma ba'id baini wa baina khataaya har zuwa ƙarshe. Wannan abu suka ce wajibi ne, wajibi ne yin sa, wajibi ne. Illa Allahumma mutun ya zo ya iske liman a yayi ruku'i, to idan kai kabbar harama ka tsayu ba za ka yi du'aul istiftah ba, saboda kami ka zo a makare zaka je ruku. Suka ce wasu suka ce to in ka taso a raka'a ta biyu sai ka rama ta. Ina batar mun fahimta. Daga du'aul istiftah mu riƙe mu koyi da ƴaƴanmu da matanmu su dinga yi. Wani yana kabbata sallah kai yana Allahu akbar, zaka jina ta alhamdulillahi rabbil alamin. Kuskure ne tsakani da Allah, dole sai kai addu'ar istiftah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah idan manzon Allah ya kabbata sallah sai ya shiru. Wadanda suka tambaye manzon Allah, wai annabin Allah me yake kake faɗa in kai shiru? Sai ce ga abun da nake faɗa. Suka ce abun suka ce wajibi ne saboda manzon Allah har ya mutu yana yin sa. Da ba wajibi ne da manzon Allah bai yi ba kuma bai karantar da sahabbansa ba. Da haka annabi ya dage yana yin ta har sallar, hatta sallar abun nan, hatta sallar nafila manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yake bi yake du'aul istiftah. Ina batar mun fahimta. Wajibi na biyu suka ce al-isti'aza, shine yin isti'aza, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan suka ce wajibi. Suka ce zaka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko a'udhu billahi as-samil alim min al-la'in shaitanir rajim kafin ka fara sallah fa. Wannan kuma a asirce ake yin sa, wanda shine fatawar jamhur suka ce mustahabbi ne. Fatawar jamhur suka ce mustahabbi ne ayi, amma al-Imam Malik ya hana yin wannan abun. Imam Ahmad ya ce wajibi ne. Imam Ahmad shi ne ce yin isti'aza cikin sallah wajibi ne. Dalili ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, kuma Allah ya ce a Qur'ani fa idza qara'ta fasta'iz billahi, ko in za ka yi karatu ka nemi tsarin Allah daga sharri shi. Tunda Allah ya ce in za ka yi karatu, to kaga karatu cikin sallah min babi aula ai masa isti'aza. Mun karanta a sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah yana isti'aza idan ya kabarta yayi du'aul istiftah, ya buɗe sallah da addu'a, sannan kuma zai zo yayi ya isti'aza ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim kakin a tafi gaba ta gaba. Ina fatar mun fahimta jama'a, mun fahimci wannan gabar ko? Zaka kakin ka bare karatu kai isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan kuma ka je gaba ta gaba. Abin ku cikin wajibat shine at-ta'min ba'da al-fatiha. Idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, to wajibi ne kowa ya ce amin. Kuma zaka daga sautin ka ne ka ji, zaka daga sauti cewa amin kin nan wajibi ce. A satin nan da wuce masallacin da nake sallar subahi yana ce musu kuna kuskure, wajibi ne a dinga cewa amin, ka faɗi sama. Haka sahabbai suke. Manzala yake cewa ku dinga ta'amini, ku dinga cewa amin lokacin da liman ya ce amin, yayi ya zo ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Saboda idan aka dace da addu'ar mala'iku suka ce amin, kai ka dace. Kada mu manta fa a sallah, a masallaci da ake sallah, mala'iku suna zuwa ayi sallah da su. Wallahi alazim duk masallacin da ake jami'a cikin mala'iku suna zuwa. Shi yasa annabin Allah ya hana cin tafarnuwa da albasa. Idan mutum zai je masallaci kada ya ci tafarnuwa, Kada ya ci albasa, ya ce saboda mala'iku suna cutuwa da wannan abun. Idan kaga yana cewa ana mi ana sahuda da mala'iku. To kaga yanzu kuma wani sai ya shayo tabasa, sai ya hurara karatun kisa, kuma sai ya zo duka ya duma mai masallaci. Kuskure ne, kuskure ne. Kai haƙuri da shan tabar ka kai da sallah, in ma baka iya bari, in ka je ga lahira ka wa Allah bayani, amma dai kan sallah kana cutar da mala'iku. Ina batar mun fahimta. To da ka at-ta'amin, cewa amin, wannan wajibi ne, inji Ibn Hazm. Ibn Hazm yake cewa wajibi ne, amma jamhur suka ce mustahabi ne. Jamhurin malamai suka ce sun tafi akan cewa ta'amini, cewa amin bayan cikin sallah, bayan karanta Fatiha, ba wajibi ba ne, mustahabbi ne, an so kai, in ma ba kai ba baka da laihi, wanda kusan kayin shine mafi a'la. Abu na huɗu da na biyar shine takbiratul intiqal, kabbara duk in zaka fita daga wata gaba zuwa wata gaba, daga wani farti zuwa wani farti, to kai kabbara. Yanzu ka tsayu ka kare karatun sura, to in zaka je ruku'i kai mi ka shi wani farti ko, to ka ce Allahu akbar, wannan kabbarar wajibi ce. In ka taso zaka tafi sujada ka ce Allahu akbar, wajibi ce. In ka taso zaka taso ka ce Allahu akbar, wajibi ne. Wannan takbirat suka ce watan a matsayin wajibi yake. Da kuma qaulu sami Allahu liman hamida, da cewa sami Allahu liman hamida wajibi ne, da liman da mamu kowa zai ce sami Allahu liman hamida. Ai mun faɗi wannan maganar a nan ko, cewa da liman da mamu kowa zai faɗa. Wasu mamu suna kuskure, shi liman zai ce sami Allahu liman hamida, wasu limamai in ya ce sami Allahu liman hamida sai ya shuru, ba zai ce rabbana walakal hamd ba. Su kuma mamu za su ce sami Allahu liman, sai ce rabbana walakal hamd. Kamar kaga abu akwai ishan take ko an yi aiki an daidaita. To zaka ce sami Allahu liman hamida, su ma za su ce sami Allahu liman hamida. Ka ce rabbana walakal hamd, su ma su ce rabbana walakal hamd. Al-Uthaymin alaihi rahmatullahi ta'ala ce faɗin sami Allahu liman hamida addu'ar tasowa ce, shi kuma rabbana walakal hamd addu'a tsayuwa ce. Mun bayyana. Allah ya sa mu dace. Ya kamata wallahi, ya kamata nan daga malam Jabir ku committee a dinga tura mutane masallaci ne, masallaci ne. Ya an kare sallah a dinga tsaye da mutane ana koya musu wa'annan abubuwa. Mutane da ba su yi sallah ba, sai tsabar neman kuɗi wallahi. Ana Allah Allah ya kare sallah a zo shago a buɗe shago. Kai, la hawla wala quwwata illa billah. Ibadan ma ba a tsaya, sallar ita ce wake bin mata kada musu da kafirewa, amma ka kasa tsayawa ka natsu kai ta da kyawu, kuma kuɗin ga yankan mutanen zaka ba su. Allah ya dace da mu. Daka wallahi kowa ya dage ya koyi yadda ake sallah da kyawu. Daka faɗin sami Allahu liman hamida wajibi ne, addu'ar tasowa ce. In ka tsayu kuma sai ka ce mi rabbana walakal hamd. Kaga shi dagowa daga ruku'i mine ne? Farilla ne. Tsayuwa ga yasa mine ne? Farilla ne. To su kuma addu'ar da ake yi kun tasowa wajibi ce, addu'a tsayuwa kuma wajibi ce. Dun da Imam Malik ya saba mu wannan fatawar wanda za mu gani nan gaba. Abu na bakwai shine at-tasbihu fi ruku' was-sujud. Idan ka zo ruku'i ka dinga subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, alal aqall kai so uku, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kai so uku, ko so biyar, ko so bakwai. Kun bayyanta? Kuma kuskure ne ba a roƙon Allah cikin ruku'i. In mutun ya ruku'i ba ya roƙon Allah, sai Allah ka dai gani halin da muke ciki, Allah ka sa dai yi valide. Ba addu'a cikin ruku'i, kuskure ba a yi, ba a yi. A sujuda ake addu'a, amma a ruku'i kuskure ne, ba a yi. Kuma ba a karanta Qur'ani cikin sajada. Abinda ake faɗa kawai a ruku'i wannan addu'ar ce kawai mutum za ya yi. Aka in ga zo sujada ka ce subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la so uku, ko kuma so biyar, ko so nawa, ko so bakwai. In kana ya ma har so tara zaka yi. In kana kai wuturi dai, ko uku, ko biyar, ko bakwai, ko tara, ko 11, ko 13, ko 15. Wuturi kenan ko a samu number ampere a cikin abun. Ina fatar mun fahimta. Abu na nawa kenan? Na takwas da na tara shine yin at-tashahhud al-awsat, tsayu zaman tahiyya, yin tafiya na tsakiya, yin tahiyar shi wajibi ne, wajibi ne. Duk da Imam Malik ya kashi cikin sunnoni, wajibi ne. Sannan kuma wannan zaman da zaka yi tahiyyar nan shi ma wajibi ne. Wannan zaman da zaka yi kai tahiyya, at-tahiyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat, ko kuma az-zakiyatu salawatu Ko da siyar kinta, duk wanda kai mun karanto ta, duk wanda kai tayi. Wani kuma sannan kuma kuskure ne in kana attahiyya ba a son ka daga sautin ka yayi da mutun zai ji, zaka yi ne ami a asirci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi. Da haka su ay julus za wannan zaman wajibi ne, yin attahiyya ma wajibi ne. To kuma sai abin da ya shahi me yake da suna, wannan wajibati ne muka ambata ko? Wannan wajibati ne wanda ya kamata kowanne ya kiyaye akan su. Wannan guda tara kenan wanda za mu kai bayani. Wannan su da wajibat. To mu koma karatun mu. Mali yake cewa wa sami Allahu liman hamida, da cewa sami Allahu liman hamida. Kaga Imamu Malik shi wajen shi bai san babu, a wajen Imamu Malik babu wajibat sai dai sunan. Shi yasa ya ka cikin babu sunan. Mazhabar Imamu Malik gaba ɗaya tun farko har ƙarshe ba su da wajibat, sai dai suna da sunan. Shi yasa ya kawo shi a cikin mi sunanus salat, ya ce sunna ce cewa sami Allahu liman hamida. Nan gaba za mu ga hukunci wanda ya manta da sami Allahu liman hamida ta wuce guda ɗaya. Mali ya ce wa kullu takbiratin sunnatun illa al-ula, kowace kabbara banda kabbara ta farin sunna ce. Mun yota cewa kenan wajiba, kenan wajibi ne cewa Allahu akbar. To shin daga hannu shi kuma wajen kabbara me ne hukuncin sa? Mutum in zaka tayi ruku'i in ka ce Allahu akbar, wajibi ne sai ka daga hannu. In shi'ita rafa'ta wa in shi'ita amsakta. In kaga dama ka daga, in kaga dama kuma ka mi ka bari. Kuma amma ana son mutum ya dinga caccanzawa. Yau in ka daga to kuma gobe ka kai mi, gobe ka dan huta ko? Ina fatar mun fahimta. Sai mali yake cewa banda kabbara harama, banda kabbara farko, kabbara harama kenan. Ita kabbara harama menene matsayinta? Wajibi ne, dole ne ka ce Allahu akbar a wajen sallah. A satin da wuce mun karanto hukuncin lalacewar sallar waɗanda ba sa yin kabbara harama lokacin suka zo suka iske liman yana sallah a cikin ruku'i. Abana na takwas, at-tashahudan, yin attahiyya guda biyu, yin tahiyya guda biyu. Mali ya ce sunna ce. Yin tahiyya guda biyu sunna ne inji Imam Malik a fatawarsa. Tashahudan kenan, tahiyya ta farin da ta biyu. Wal julus lahuma, da kuma yin zaman dan yin tahiyar, mutun ya zauna dan yayi tahiyar, shi ma sunna ne. Ta makarantu muka ce menene wajibi ne ko? Mali ya ce abu na 10, wa taqdimul fatihati ala surati, ka gabatar da fatiha kafin sura. So ake kafin ka karanta sura sai ka karanta mi? Fatiha. Ashe ba a karanta sura kafin fatiha, fatiha ake karantawa sannan a karanta sura. Mali ya ce wa taslimatu, da kuma watan taslim, at-taslimatu thaniya, sallama ta biyu. Wace ce sallama ta biyu? Na'am, wani yanzu na ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan ta nawa ce? Wannan wajibi ce fa. To ta biyu kenan sunna ce, amma wasu ka ce duka sallaman guda biyu wajibi ne, saboda haka biyu annabi yake yi. Mun bayyana ko? Wasalisa, to ta uku ha, wace ce ta uku? Na'am, ta uku ta mamu ce. Domin lima ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, mamu zai ce mi? Assalamu alaikum ko? Amma zaman malikiya wasu sun tafi akan cewa sallama guda ma kai yami ya wadatar. Amma mazhabar annabi, yadda annabi sallama nawa yake yi? Biyu. Malami sahihi fiqh suna ya ce har annabi ya mutu bai taba yin sallama guda a cikin sallah ba. Har manzon Allah ya mutu bai taba cewa assalamu alaikum. Ko za akwai yanzu akwai wannan masallacin nan ko? Ya ga zo sallama sallah ya gaji assalamu alaikum, ciki da an kari. To manzo Allah biyu yake assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun bayyana. A mazhaban malikiya ta bi sunna ce, ta uku da kai ma mu zaka yi sunna ce. To a mazhabar annabi ta kan ma wajibi ce, domin in kamance ba kai sallama ba sallar ta yi, akwai magana ko? Masha Allah. Sai mala yake ce mana wal jahru bit taslimati al wajiba, da kuma bayyana kabbarar wajibi ne. Bayyana kabbara, ta sallama, afwan, bayyana sallama, kace assalamu alaikum. Kusa akwai wanda su in aka yi da tahiyya ilimati assalamu alaikum wa rahmatullah, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Duk da ba a samu annabi yana girgiza kai, wasu na girgiza kai ko sai mutum yayi assalamu alaikum, assalamu alaikum, bai tabbata ba. Annabi yake assalamu alaikum, assalamu alaikum, haka manzo Allah yake yi. To wani idan zai sallame sallah aka sallame ya kace ko ku lura akwai masu irin haka nan, ko ku gansu ba. Kawai da mutum ya haka, kawai kaga ya haka da kai, haka da kai, wai shi gida ya kare sallah kamar kirista da addu'a. Dole sai ka bayyana an ji, sai ka bayyana sa kowa sai ya faɗa. Mun fahimta ko? Mun fahimci karatun? Masha Allah. Wassalatu ala nabi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yau manzo Allah salati. Ai nake manzo Allah salati? A cikin tahiyya mun karanta a cikin sifatu salat ko tafiyar farin, tafiyar farin ko tabi ma tabi ana karanta. In ka samu dama karanta ta har ba karanta ta biyu, in kuma kana aika duka biyu ka karanta, in jo su malamai. Kadda ka kuskura ba kai wa manzon Allah salati ba. Kuma su ya gaje salati wa wasu hanyar su san yadda ake wa manzon Allah salati ba. Sun doka kawai a ta Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim shine salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ba shi wani salatin annabi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa fil alamin innaka Hamidul Majid. Salatin annabi kenan. Wasu da yawa ba sa yin shi. Kuma kaga ka riƙe wa manzon Allah salati, wallahi alazim ni dai na wada yawai manzon Allah salati yana sa ka talauci ya nisance ka. In ka cike wa manzon Allah salati baka cike dogon talauci ba. Kun bayan da yana kore talauci, sannan kuma yana sanya yana sa mutun ya alama ta kana son annabi. Karamin duka ya masalatul ibrahimi, akwai nasu ba salatul ibrahimi suke yi ba. Wanda in ka dibi irin wasu irin kamar irin su akwai wasu littafai na wasu aqaid suke ɗauke da wasu salatai wanda ba su da alaka da addini kwata-kwata, wallahi wallahi ba su da wasu littafai ba su da alaka da addini kwata-kwata, ta kusa ko ta nesa. Kuma ga mutun ya tsaya yana ta maimaita wannan salatin, ya bata lokaci a kansa. In ga ce maka salatin annabi na gaske, wallahi bai iya ba. Kuma ayyuma annabi salati wa har Allah da kansa na manzo Allah salati. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kaga kenan umarni daga Allah, a dinga wa manzon Allah salati. Allah ya ƙara wa manzon Allah daraja, kuma Allah ya ƙara wa son manzon Allah. Allah ka tara mu tare Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka hada mu zama da manzon Allah cikin aljanna, ka ba mu ikon kai maka ziyara da manzon Allah cikin aljanna. To da ka yi manzon Allah salati sunna ce cikin sallah, sunna ce ka dinga yin duk sallah har nafila. Kada kai akwai wanda suka ce duk wanda zai yi sallah bai manzon Allah salati bai da sallah. Wasu suka ce sun tsananta ƙwarai. Mala ya ce wasujudu ala al-anfi wal kaffaini war rukbataini wa atraf al-qadamaini, da yin abu na 14 kenan, yin sajada akan al-anf, hanci, hancin kai tabo ya tabi kasa, sannan wal kaffaini tafin hannaye su ma su tabi kasa, sannan war rukbataini da goyya guda biyu su ma su tabi kasa, wa atrafil qadamain da kuma kan ɗan yatsu su ma su tabi kasa. Kusa akwai wanda in dan yayi dan istilkin sa in ya zo masallaci babu huri, in ya zo sujada ya ga ya dan jimke hannu ko bai so ya dan buɗe su wai saboda kan shadda sa ta dan samu matsala ta dan yi kura. A karamaka Allah kai da za a gida tuntuni a sa cikin kasa daga kai sai likahoni. Ba haka ba ne, kasa ce za a gida wallahi ba wanda ake sa da gizner. Ko kun ɗauka wanda mutu aka so gizner aka mai likahoni da duk kuɗin shi. Me ake sanya masa? Likahoni. Kuma cikin likahoni aski ana sa matala moketwa, ana sa babe karo, ana fentir ciki, komi babu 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 AC, babu komi. Sai za mu zaci alqabru awwalu manzil min manazil al-akhirah. In duk wanda ya mutu kiyama shi ta tashi shi. In ka kai aikin alkhairi zaka more, in ko kuma ka shuka tsiya an dinga maka azaba sai an tashi alkiyama. To don haka kuskure ne ka zo sallah kana matsa hannu, ka buɗe su ka shimfida su da ƙasa. Eh, ka shimfida su da mi? Da ƙasar. Masallacin Annabi har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu wallahi babu moket.
Ya fi ka daraja a duniya, ya fi kowa. Ba haka ba ne? Akwai ka wasu a duniya? Allah bai taba halittar mutum kai wasu ba ko? Amma manzon Allah a masallacin sa kai, bari ku ji masallacin manzon Allah wallahi ba subo ake ba ake wannan abun. Iccen dabino, malam Jabir, itacen dabino, wannan kunnan fekin dabino da shi aka rihe masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi kuma ayi ruwa, masallacin ya ruwa su duke sa, sahabbai ba su taba damuwa ba da tufafi su, haka za su zo su yi sallah. Amma mu yanzu wani wallahi akwai wanda masallaci ma kawai gani yake saboda bucket ya dan tsuwa bai sallah sama gare sa, dole sai ya yi da nashi tafin yayi wai saboda kada yayi kura. Sai aka zo saka rame kaga ce kada a saka. Wallahi almusta'an. Wa atrafil qadmain, kai an yatsu, saman yatsu su ma sai sun tabi ƙasa, sai an kafa su ayi sajada akan su ko. Abana shabir mala ya ce wasutrati li ghairi alma'mun, da sutura ga wanda ba mamu ba. Kenan idan kana sallah gaban liman, kai sai ka ɗauki sutura? Na'am. Idan ina biyar malam Jabir sallah yanzu, zan sa sutura ni? Yo shine suturata. Ko bai da? Idan ina sallah gaban liman, ina bayan liman, to ni ba ina ɗauki sutura ba, shi shine suturata. Amma shi liman kan to wajibi ne ya sa sitira, wajibi ne. Dole ne ka sa sitira. Mun bai ta ko? Dole ka sa sitira. Idan kuma kana sallah gaban tsakaninka da liman, sai wanda ke so ya biya gabanka da liman, to in ka iya ka jibge shi kawai. Kuskure ne biya, kuskure ne. Wasu suna da gaggawa, ka ga mutum wani fa yanzu waya ne za a masa a masallaci, yana sallah za a kira shi da salula, amma haka yana ganin mutane suna ƙetare, suna sallah zai ƙetare su ya wuce. Wallahi akwai zunubi mai girman gaske. Na ga muku na ce irin ƙasashe suka ci gaba, su suna yin sitra a masallaci. Za a yi wani dan abu na plaki haka na katako, sai a kawo shi a masallaci. In za ka yi sallah nafila sai ka ɗauko ka sa gaban ka, shine sitrarka. Da ka ko mutun ya wuce ma babu laifi. Mun bayyanta. Amma mu yanzu in kadi yanzu Saudiya akwai malam Jabir, Saudiya ya kare sallah, wasu har wurin huta ake da wurin tasbihi ba, saboda gazan Laraba Allah ya so son daɗi. Har wurin sai ka jingina ga taushi sama kasa taushi, kuma ka jingina taushi bugu hala kawai shine ka dudduka kin. Allah ya datar da mu. Daga sanya sitira wajibi ne, ya huce sunna, sanya sitira wajibi ne. To kuma wa aqalluha ghilazu rumhin, mala ce mafi karancinta shine kabarin mashi. Kabarin ma kun yanzu mashi ya kai wannan kabari mashi da ke wannan bako. To mafi karancinta girman mashi, girman mashi in ka jimke kaga zaka iya jimke shi mashi ko sai ya abin zaka iya jimkewa. Wa tul zira'in, kuma tsawon abun nan, tsawon ta zira'i ɗaya, zira'i taka ya baro kasa. Irin kamar ka ce misalin ai kaga haka 20 cm ne ko? To irin kamar daidai 20 cm a 40 cm, daidai iya sitiran ya dago ƙasa. Mun bayyanta. Kaga yanzu kamar wannan saki zaka yi sata sitira, ko wannan kujera zaka yi sata sitira da makamancin abin da ya kamata a sanya sitira. Mun fahimta ko? Mali ya ce tahirin, kuma abu mai tsarki, ba a sa abu mai kazanta. In zaka sanya sitira ka sanya abu mai tsafta, mai tsarki zaka sanya. Wa sabitin, kuma abun da ya tabbata ana yin sitira da shi a sunnance, ghairi mushaw, sabit wanda yake kafe, wanda ba zai ghairi mushawwish, wanda ba zai yi rawa ba, ba zai kada ba, ba zai ɗauki hankalinka ba, abunda ba zai ɗauki hankalinka ba. Kuskure ne ka sanya abu mai ado sitira wanda zaka iya zai ɗauki hankalinka kware da gaske, kuskure ne. Kun ga yanzu mutane da suna sallah babu mai sitira. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun karanta a nan cewa wata rana yana sallah a garin Madina, wani aljani ƙaramin kwaro ya so ya biya gaban manzon Allah, shiga tsakanin annabi da sitirarsa. Annabi sallallahu ya yake buge sa, yake tare sa, har sai suka tsammanin ko wata sabuwar sunna ce ana sallah ana haka. Sai manzon Allah ya ce musu a'a, wani aljani ne so ya biya gabana. Yace wallahi ba dan addu'ar annabi dan uwana Annabi Sulaiman ba, da na daure wannan aljanin a kututturan Madina, Kowa yaran Madina kowa zai gansa ga hinan aljani, sai ka zo ka ja hanci saka ce kai aljani murmushi mu gani. Kun bayyana ai cikin sahabbai akwai wanda suka taba fada da aljannu. Ko ku san da wannan ba? Akwai sahabin da ya tira aljani ya kife sa ƙasa, ya riga san ana kafe dame, ko san ka san dame ma wannan, ka san dame ko yadda ake kafe dame, haka aka kafe aljani har so uku. Manzo Allah ya ce masa kai fada da aljani. Abu Hurairah ma ya ga aljani ko, amma a sifar wa? A sifar mutum. Aljani suna fitowa sifar mutane, ana kware da gaske. Shi yasa walakanci bai da kyawu wallahi. Walakanci bai da. Ɗaya daga cikin malaman ruƙuya yake bani labari a nan garin, ya ce an kawo wata mace ya mata karatu da yake ta masul jin ya sha aljani ya shafe ta. Aljanin da yake magana ya ce abin da yasa ya shafe ta saboda ta addabi kowa cikin unguwa, mutace mai cin mutunci, akwai ta da cin mutunci, ba ta daga ma kowa kafa a cikin unguwa. Yace shi yasa na zo gidanta da siffar mutum, nace ta bani ruwa, ta kalle shi daga sama har ƙasa, taje ta diyo masa ruwa a moda abun shan ruwa, sai ce mata baya son wannan, na cikin firigo yake so, masu sanyi yake so. Ta kalle sa kware da gaske, ba ta yi wasa ba ne, ta je ta ɗauko masa ruwa. Malam Jabir tana mika masa ruwan, ta juya sai ya bace ya tawo wasu bai sai aka ga ta karatu. Kaga suna fitowa siffar mutane. To da aka yin sutura. Mal ya ce daga cikin nan sunnoni wanda al-Imam Malik bai ambata ba, wanda malamai suka ce su wasu sunnoni in mutun ya bar su ma ba zai yi me yake da suna, suka ce sunna shine ababe da mutum zai aikata ku kuma zai faɗa, da aka so mutum ya zo da su cikin sallah, wanda in kai za a baka lada, in kuma baka bayi ba sallah ka bata bace ba. Amma kuma idan mutum ya bar shi da gangan, idan mutum ya bar shi da gangan, to kuma ba za a shar'anta masa ba, ba za a shar'anta masa sujudu sahau ba. Wannan ababen kamar haka. Na farin akwai karatun Fatiha, sunna ce mun karanta ko, addu'a cikin ruku'i, addu'a cikin ruku'i, addu'a bayan an taso daga ruku'i, addu'a cikin sajada, sannan kuma addu'a tsakanin sajada guda biyu kakin ka koma kai addu'a sunna ce. Yau manzon Allah salati a cikin tahiyya ta ƙarshe, addu'a bayan tahiyya ta farko ko kuma ta ƙarshe, yin sallama guda biyu, ai sallama ta bi afwan, addu'a kuma bayan an sallame sallah, riƙin sutura, sannan kuma daga hannaye cikin kabbara, yin tahiyyar farko, dora hannun dama akan hagu, kallon mutum ya dinga kallon inda zai dora goshinsa, shi ma sunna ne wanda Imam Maliki bai kawo sa ba. Sannan kuma banka ya daidaita, shi ma sunna ne. Sai kuma abin da ya shafi mutum in zai ta sajada hannayensa sargin kafafunsa tahiya, shi ma sunna ne. Sannan kuma mutum ya tabbatar da goshinsa da hancinsa sun tabi ƙasa da hannayensa, shi ma sunna ne. Mutum ya shimfida ƙasar, ya shimfida kafarsa ya zauna akan ta ina ta hagu dai ko ta hauni, sunna ne. Ya kafa kafar dama sunna ce. Sannan kuma mutum ya dan tsawaita zama, kadan samu jalsatul istiraha sunna ne. In mutum zai tashi kuma ya dinga dogara hannayensa a han ƙasa, ka jimke hannaye ka tashi da shi, shi ma menene sunna ne. Sannan kuma mutum yayi at-tabarruk, ya zauna akan duwawunsa, ya turo kafarsa ta hagu ya kafa ta dama, shi ma menene sunna ne. Sannan kuma mutum ya dinga dan nuni dan yatsa saka nuna dan yatsa ka haka cikin sallah, shi ma sunna ne. Kuma ka dinga dan kada shi. Sannan kuma tun shi nuna dan yatsa tun farkon addu'a zaka nuna da hazawa ƙarshen addu'a ka, wannan sunna ce. To sai mu je fada'il. Na'am, babu lokaci. Aha, eh idan mutun ya idan wasu malam zai bace wasu sun ga irin tahiyya sai kuma su yi haka su watsa hannaye, bai zo ba a sunnar annabi. A'a, kuskure ne. Manzo Allah sallallahu yana ishara, yana nuna hannunsa haka, ya jimke wa'annan yatsun guda uku haka zaka jimke su. Wannan kuma zaka nuna shi, wannan kuma ka dora shi. In kaga dama lokaci ka jimke shi haka, Ko kuma shi ma ya dibi gabas. Zaka dinga kada shi kana tahrikin sa, kuma kana kallon sa. Ana kallon yatsar fa, sunna ce kana kallon yatsar. Mun bayyana kana hararo yatsan kuma tare da idanunka suna kallon ina? Ƙasa. Mun bayyana ko? Idan kai da tafiya to ba watsa ake ba, shikenan kawai zaka saki hannayen ka ne, ba zaka watsa ba. Wallahu ta'ala alam. Tambaya ta gaban akwai. Na'am. Eh.
Idan kamar misali masu sallar juma'a ne, an za a sallar juma'a sai liman ya mance ba ya kama ba, ya gama hutuba.
Eh. Eh.
Bayan ya gama hutuba ya ce a yi
Eh.
sai gaba ɗaya sun shagala ba ya kama.
Eh.
Aka yi wannan sallar.
Eh.
Hukuncin wannan sallar?
Iqama mun karanta muka ce suka ce sunna ce muakkada, ba ta balalata sallah. Wanda yayi sallah bai yi iqama suka ce ba bai da laihi, amma kuma an so ayi, wajibi ce kai, sai dai ba ta cikin abin da ke bata sallah kware. Ai a karatun baya a farko in ka doka sai aka ce mana uwaye mu mata da kakannin mu in suna sallah ba su iqama fa, sai mace ba ta iqama, sai ta kawai ta zo ta sallah kai ta kabbarta. Kuskure ne, yin iqama sunna ce muakkada. Ina ba ta mun fita daka ba komi akan su, babu ita iqama da mutun ya barta ai ba cikin sallah take ba. Ana fara sallah ne lokacin kai kabbar harama Allahu akbar, ana ƙara lokacin mutun ya ce assalamu alaikum warahmatullah. Shi da mutun ya bar iqama baya sujudu sahwi, bata hau akan shi. Wallahu ta'ala alam. Na'am, mai tambaya na gaba. Aha.
An zo zaman tahiya na ƙarshe.
Eh.
Yanzu liman ba yana zama haka ba.
Eh.
To sai bai yi ba.
Eh.
Kai ma mun gana ya doka mai shi.
Ka doka masa?
Sama. Ko misali zaman ƙarshe.
Eh.
Liman sai ya zauna yadda yake zaman tahiya na farko.
Eh.
To sai bai yi zaman tahiya na ƙarshe ba.
Eh.
Kai sai kai bi shi.
Eh.
To ka ɗauke mai?
A'a, shi kai naka daban, nashi daban.
In bai ba?
A shi bai ba to ya bar sunna kuma yayi laifi. Dama ana wannan zaman ne a cikin sallah guda huɗu ne: sallar azhar, la'asar, magariba da lisha. Subahin ba a yi. Duk sallah mai raka'a bi ba mata wannan zaman. Sallah mai raka'a huɗu ake mata tabarruk, ake zaman zama tahiyya na ƙarshe, shine mutun ya zauna kan duwawunsa. Wannan shine yake sunna ce, har manzon Allah ya mutu haka yake yi. Saka duk wanda bai yi ba to ya bar sunna, kuma malamai suka ce yayi ni yayi laifi. Shine makaranto na muka ce abin da ake ce ma sunna, abin da ake cewa sunna, inji malamai suka ce abin da yusabu fa'iluhu, wanda za a bashi in kai za a baka lada, sannan kuma in baka yi ba to kai laifi. In baka yi ba amma ba za a rubuta maka zunubi, sai dai a ce kai ni kai laifi, ka bar sunna. Ina batar mun fahimta. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Aha.
Kamar ka shigo masallaci.
Eh.
Ko ka zo liman ya yi ruku.
Eh.
Ka zo sai kai ka zo ka In za ka ruku ka yi tsayuwa.
Eh. Eh.
In za ka yi ruku sai ka kula niyyar ruku.
Eh.
Za ka yi subhana rabbiyal azim ko guda.
Eh.
Sai ka ɗauko.
Eh.
Isuwa ba.
Eh.
To ya wannan raka'a take?
Mutun ne yayi
Za ka yi kunci ne ko za ka wani?
Mutun ne ya zo masallaci ya iske liman yayi ruku'i. Liman yayi ruku'i sai ya kabbara harama, ya tsayuwa kabbara harama, sannan kuma ya tafi ya kabbara sajada, abin nan ruku'i afwan. Shi sai ta ruku'i, daman ya sai liman a ruku'i. Kana cewa subhana rabbiyal azim sai liman ya taso, kai ma sai ka miƙe akan ka, wannan raka'ar taka ta cika. Ko da baka samu fadar subhana rabbiyal azim ba, in har ka je duka ya taso to raka'ar ka tayi. Amma matsalar shine kana tafiya liman na tasowa, sai kuka hadu kuka yi kurasama, kun bai da shi ya taso gaba ka kai ba, to ruku'in ka bai ba kenan. Wallahu ta'ala alam. Ina batar mun fahimci karatu, mun gane ko? Masha Allah, tafaddal. Eh. Eh. Yana yin zama kamar yaya? Eh. Wawu. Eh.
Tsakanin su da ne zaman ya ne kullum zaman shi ne.
A na fahimta, kamar mutum ne kullun cikin sallah zai dinga at-tabarruk, at-tawarruk. At-tawarruk ba zaman ƙarshe kawai ake yi, zaman ƙarshe kawai ake yi, a zaman ƙarshe kawai ake yin sa.
In larura ce, bai da lafiya ne a kafafu, to wannan ba laihi. Idan baya da lafiya ne, rashin lafiya ne sanya sai ke wannan, ba laihi. Amma in lahiyar salau, to sai a ce masa ya ji tsoron Allah, ya yi irin yadda manzon Allah yayi ko dan annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, yadda annabi yayi haka ake son kai sallar ka. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Na'am, tafaddal. Eh. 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 Mutun ne yake karatun Fatiha bai ida ba sai liman yayi ruku'i, zai tsaya sai ya cika Fatihar sa sannan ya tahi ruku'i, ko kuma a'a zai bi liman ne? Kawai zaka bi liman ne. Inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman dan ayi koyi da shi. Kuskuren shine kai ka zauna baka karanta ba, shine laifi, shine babban laifi, kai baka yi ba to kuskure ne. Mun bayyana. Amma in liman ya karanta ka saurare shi, to suka ce ba sai ka karanta ba. Amma inda ake karanta Fatiha a asirce, to wajibi ne ka karanta taka, kowa shi tashi. Liman bai ɗauke maka Fatiha a nan, wajibi ne kowa sai yayi. In ko shi ya ida kai baka ida ba, to sai ka tafi, sai ka tafi ka bisa. Shi yasa ake son, suka ce ana son liman ya karanta sura bayan Fatiha a raka'a ta uku da ta huɗu, domin ma musu samu dacewa da karanta Fatiha. Aka ce a raka'a ta in ya ce sajada ko ruku'i, to shi liman kada ya tsaya subhana rabbiyal azim so uku, ya tahi biyar ko bakwai, saboda ma musu samu su cika nawa, su yi uku uku. Ina ba da mun fahimta. Mun bayyana duk wanda ke limanci sai dan kiyaye inda ake yin uku kai biyar, saboda masu biyar ka dan kai kakin ka zo, kakin su zo kai ka zo. Saboda a ka'ida ba a yin ruku'i sai liman ya duka, ba za ka tafi ba sai ka tabbatar liman yayi ruku'i. Lokacin kenan kakin ka zo yayi nawa, ta yi wata ila ma yayi ukun sa, ta yi ma yayi uku. To kuma kai baka yi ko ɗaya ba, kuma an taso kaga ka bar wasu wajibat. Sai aka ce to liman sai ya haƙura, sai ya ƙara ya tafi biyar ko bakwai, saboda wanda ya zo a cikin sallar sai ya riska shi ma ya dace da wannan falalar. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya dace da mu. Ina ji lokacin yayi ko akwai mai tambaya? Tafaddal. Ba su yami ba. Eh. To a zamanin da muke yanzu, tambayarsa shine akwai wasu mutane da yawa ba lati za bari in gyara maka, har wasu matasa, har wasu gayuwa, ba tsohi ba kadai, har wasu gayun ma ba su karanta Fatiha ba da kyawu. Domin za ka zo muka ji mutum ce maka alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghlubi alaihim walallalina amin. Ya lale. To kaga wannan ba Fatiha bace tsakani da Allah ko? Wannan ko Fatiha ce? Wannan ba Fatiha bace. Ya dai karanta wani abu dai haka kawai ya wuce. To karanta Fatiha a sallah idan mutum bai iya ba, to wajibi ne je ya koya. In kuma yana cikin halin koya ne bai iya ba, to ai akwai zikirin da Annabi ya koya ma wani sahabi, ya ce shi wallahi ya kasa riƙe Fatiha. Kamar kusa akwai irin waɗannan mutanen wanda kwakwalwarsa ba ta riƙe abu, ƙwaƙwalwa ba ta iya riƙe abu. Amma kai yanzu an baka miliyan 10 ka iya kilga su tsab, kuma Fatiha ta gagare ka karantawa. Ka san dai akwai dan abu nan game da waɗannan lattizawan, sai su a koyar da su Fatihar, a sa musu tsaya su zauna. Kuma kun ga yanzu wallahi yanzu lattiza ba su karatu ko ba a karatu, lattiza ba sa karatu. Ya kamata a dinga dan, wallahi dole sai an dinga sensibilize kin mutane fa, dole sai an dinga dan a dinga. Yanzu ya kamata nan daga cikin Allah cikin foundation Imam Darul Hijra za mu wannan tsarin masallaci da za mu dinga biya ɗaya bayan ɗaya a sati ko a wata, a dinga tura tawaga su je can ayi sifatu salati, akwai mutane sallah aikace a huce. Duk mai tambaya yi wannan za mu dinga yi wannan Allah da saboda akwai matsala, har masallacin na Ahlus sunna ba su iya sallah ba, wasu limaman ma kansu ba su iya sallah ba wallahi. Akwai matsala, dole sai mun ɗauki wannan program in Allah yarda ta yi wala Allah ya taimake mu a dan samu a khaffafe wasu ababe. Wanda bai iya Fatiha ba, da haka yayi ƙoƙari yana da dama tuna yana rayuwa ya je ya koyi Fatihar, ba uzuri ba ne gaban Allah ka ce baka iya ba. In dai ba ka koya ba ne kanka bai iya riƙewa ba, to wannan kuma sai a koya maka ambatan da ake yi, la ilaha illallah, A cikin sallah. Wallahu ta'ala a'lam wa ajal. Tambaya ta ƙarshe ko? Na'am. To malumai suka ce game da abin da ya shafi biyar liman sallah, suka ce kowane mutum zaka iya bin sallah. Kagan nan bayan ina ba sallah bayan kowane in har ya iya karatun Fatiha. Idan mutum bai iya karanta Fatiha ba, kasan bai iya karanta Fatiha ba, makharij kinta bai iya pronunciation da kyawu ba na letter kinta, to bai halitta ka bi sallah. Amma in Fatihar ta karantu da kyawu, an yi ruku'in da kyawu, to babu laifi. Amma in kan bai iya karatun Fatiha ba, to gaskiya duk inda masallaci yake komi nisan sa, inda aka iya karatun Fatihar ka je ka koyi ka bi sallah shine mafi a'la. Wallahu ta'ala a'lam. Domin shi liman shine wanda yake jan kai ya kai ka da Allah ko, to kuma shi kanshi bai iya ba, to aka ga an samu matsala. Yanzu tambaya, bari in tambaye ku, chauffeur ne a ce misalin wannan chauffeur kinka bai da permis, kuma bai ma iya mota ba, bai gwane ba, bai kware ba, kina yi dai hannun shi bai mutu ba akai, dan Allah kai zai ya jaka? Me yasa? Saboda gudun accident ko? To kai haka min babu aula cikin sallah ma in mutum bai iya ba. To akwai wanda ya kamin korafin liman kisu shi ma bai iya karatu ba. Nace masa abin da ya kamata shine a jasa gehe a masa tambihi ya gyara kurakuran da yake cikin sallah. In ya kiya kuma ana da damar a tsige sa daga limanci, domin yana sa da mutane da Allah subhanahu wataala ne. Wallahu ta'ala alam. Mu kwana a nan, in Allah ya yarda sati mai zawwa muna rayu za mu ci gaba da karatun. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda muka fara daidai ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Masu taimaka ma wannan addini Allah ya taimake su duk inda suke. Duk mai taimaka ma wannan addini Allah ya taimake sa, da kuɗin sa ne, da ilimin sa ne, da ƙarfin sa ne, da dubarar sa, da shawara, duk inda suke Allah subhanahu wataala ya taimake su da taimakon sa. Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya biya bukatocin mu na alkhairi. Ɗan kasuwan mu manya da ƙanana Allah ya sanya albarka a cikin kasuwanci. Malaman da suke karanta da mutane addini dare da rana suna ta haƙuri, Allah ya ƙara musu haƙuri, kuma Allah ya ba su lada, kuma Allah ya sa aikin da suke yi don Allah suke yi. Allah ya ƙara musu ikhlasi da taqwa a cikin aiki baki ɗaya, da mu da su baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muke jima tsoro Allah ya kare mu da shi. Wannan ƙasar ta mu ta Niger Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Akwai ƴan uwa da yawa suna fama da rashin lafiya, musamman irin wannan lokaci na ana fama cikin abin nan masasarin ne ko ana cikin fali, baka gane ana rashin lafiya sai ka je likita. Zaka iske wani lokaci ma ka iske mutum bi saman gado ko al'amarin kenan yami abun yayi munana ko. To Allah subhanahu wataala ya kawo lafiya. Allah shi kake ba da lafiya, duk wanda bai da lafiya Allah ka ba sa lafiya. Wani kun buƙatar shi ba lafiya mace shi na da lafiya amma talauci ya sha mai kai, Allah kai yi awon gaba da wannan talaucin. Wani kuma ba talauci ba ne, gwamnati yake fama da shi, musamman gasan yana so ya kawo kai. To Allah ya taimake mu da su baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.